Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. 'Yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Kamar da kuka kalla, muna ɗauke da shi akan screen ɗinmu, wato vitiligo, wato cutar mele da Hausa. Mutane da dama sukan ce akan sha wahala wajen magance shi, amma duka dai rashin juriya ne da cin abubuwan da ya dace, wato cin irin su fruit da kuma minerals. Kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata mu riƙa ci kamar yadda kuka gani, ma sannan fiye da haka, kaɗan kenan na baku. To, abu na farko, waɗannan su ne ingredients ɗinmu da muke buƙata gabaki ɗaya kamar yadda kuka gani. Abin da nake tunani, duka dai kun san waɗannan abubuwa. Sannan kada ku manta, kamar yadda na ce, a yau riƙa cin fruit, abin da ya danganci apple, banana, orange da dai sauransu, sannan kifi ɗanye, beef da dai sauransu. Duk wanda yake son ya kiyaye wannan cuta, ya kamata a ce ya kula da jikinsa kuma da lafiyarsa. Wannan haɗin yana iya dawo da kalan fatan mutum da sauƙi insha Allahu Rabbi. Sannan a kiyaye duk cin wasu abubuwan da ba su danganci duk waɗannan abubuwan da na ƙirgo ba, ko kuma ma fiye da haka. So da farko, wannan lalle ne na gida, wannan da muka sani, traditional henna na gida, za mu yi amfani da shi. Mutum zai ɗeba ne, ya danganta da iya ina ne mutum yake ɗauke da wannan cuta, wato ta cutar mele. Za ka ɗeba ne yadda kake so, kamar yadda na faɗa, ya danganta da yadda mutum yake ɗauke da shi. So lalle na gida kowa ya san shi, sannan zuma mai kyau kowa ya san shi, sannan ma'ul wardi, su ne abubuwan da za mu yi amfani da shi a yau. Sannan abu na biyu, zan zuba ma'ul wardi na a ciki so that ya fara jiƙa min ita, wato asalin lalle kenan ta gida. Duk abin da zaka sa, ka yi measurement da abin da kake amfani da shi. Bayan haka zan yi amfani da wato shi zuma na mai kyau. Don Allah a tabbatar da cewa an samu zuma. Kamar yadda kuka ga, idan na ɗago ta za ta nuna muku tabbas wannan zuma ce mai kyau wanda babu algus a cikinta ko kaɗan. So wajen sayen zuma, mu riƙa kula da zuman da muke saya. Idan ma babu, ka duba Comel mai kyau ko supermarket wanda aka kawo zuma mai amfani, ka yi amfani da shi, a rabu da algus. Sannan zan zuba zuma ta cokali guda a ciki. Bayan na sa, zan ci gaba da garwayawa kamar yadda kuke gani nake yi gabaki ɗaya. Sannan hakan zai bani dama ne na haɗe duk abubuwan da na haɗa a ciki. Wannan abubuwa ɗin yana da matuƙar amfani ga mai wannan cuta, wato ta cutar mele. Wannan haɗin na musamman ne. Akwai sauran haɗin da ake iya amfani da wajen su turmeric da kuma wato wake da dai sauransu. Idan kuna biyo mu cikin wannan tips ɗin, za mu riƙa kawo muku duk abubuwan da kuke buƙata kala-kala. So kamar yadda kuke gani yanzu, kusan ma zan ce ya haɗe. So amma zan buƙaci na ƙara wato shi ma'ul wardi na kaɗan a ciki, duk da dai na sa, amma zan ƙara kaɗan saboda ta ƙara jiƙa abun ko kuma ta ƙara mata ƙaimi wajen aiki gabaki ɗaya. Ba wani da yawa zan sa ba, kawai dai kaɗan, tunda dai ƙari ne, kun ga na riga na sa already. Ma'ul wardi yana da matuƙar amfani, more especially idan ka samu products da aka inganta shi, musamman irin wannan products ɗin da dai ma sauransu. Ya danganta da yadda mutum ya saba yin amfani da kayan shi. So kada ku manta, kuna kallon wannan tips ɗin daga Amnas Beauty Tips. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi sharing ma friends and family su ma su ƙaru da wannan tips ɗin. Kun ga haka abin zai kasance kamar yadda kuke gani a gaban screen ɗinku. Sai mutum ya yi applying ɗin shi, bayan kuma 30 minutes sannan ya je ya wanke, ko kuma zuwa ko kuma fiye da haka, kar dai bai kai minti 30 ma fiye da haka ba. Sannan mutum zai iya wanka da shi. Za ka iya neman container sannan ka rufe shi, ko kuma ka samu bowl wanda kasancewa za ka riƙa yin haɗin ka a ciki, sannan kana rufe shi ka ajiye shi, duk sanda ka tashi ka shafa shi. Na gode.